Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kan wannan sako za ku ji shugaban cocin Evangelical Spiritual Church Primate Elijah Ayodele ya yi hasashen kan tazarcen Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. Idan waya ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jagoran cocin Evangelical Spiritual Church Primate Elijah Ayodele ya yi gargaɗi ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Primate Ayodele ya gargaɗi Tinubu kada ya saki jiki game da burinsa na tazarce na wa'adi na biyu, domin har yanzu nasarar tasa ba ta da tabbas. Jaridan Tribune ta kawo rahoton cewa hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mataimakin sa kan yada labarai Osho Oluwatosin ya sanya wa hannu a ranar Laraba 8 ga watan Afrilu na 2026. Primate Ayodele ya bayyana cewa har yanzu wa'adi na biyu na Bola Ahmed Tinubu bai da tabbas, kuma na kusa da shi za su rufa masa ido ta hanyar sihiri domin hana shi ganin ƙalubale da ke gabansa. Malamin addinin ya lura cewa batun rashin tsaro da tattalin arziki suna buƙatar ɗauki daga Ubangiji, amma idan Tinubu ya bar makaryata suka ci gaba da yaudarar da shi, sai bayan zaɓe ne idanunsa za su buɗe, wadda hakan na iya zama makara. Wa'adi na biyu na Tinubu yana tangal-tangal, fannin tsaro yana buƙatar ɗauki daga Ubangiji, tattalin arziki ya shiga wani hali, sannan Tinubu yana kewaye da makaryata. Waɗancan mutanen da ke zaune gare ka suna rera maka waƙoƙin yabo su ne makiyinka, kuma an rufe maka ido ta hanyar sihiri. Ya kamata Tinubu ya samu wa'adi na biyu ba tare da wani cikas ba, amma an rufe masa idanu, sai bayan zaɓe ne idanunsa za su buɗe. Yawancin mutane da ke shigowa jam'iyyarka sun zo ne domin yi maka ba'a da kuma yi maka karya cewa komai yana tafiya daidai. Masu tunani mara kyau da mayaudara sun matso kusa da kai kuma za su yi maka karya har sai ka tsinci kanka cikin mawuyacin hali. Haka zalika, malamin ya bayyana cewa yankunan kudu maso gabas da arewa za su zama babban ƙalubale ga shugaban ƙasar, kuma ba shi da tabbas ko akwai wata mafita gare shi, in ji rahoton Daily Post. Za ka fuskanci manyan matsaloli a arewa da kudu maso gabas. Waɗannan shiyoyi ba su da tabbas gare ka kunna, kuma ban sani ba ko akwai wata mafita. Bugu da kale, Primate Ayodele ya buƙaci 'yan Najeriya da su koma ga Allah domin samun nasarar zaɓen 2027. Najeriya tana buƙatar ɗauki daga Ubangiji domin samun nasarar zaɓe. Najeriya tana buƙatar mutum irin Tinubu, amma sun gaji da shi saboda mugayen mutane da ke kewaye da shi. Yana da kyakkyawar manufa ga Najeriya, amma sun rufe masa gani, baya iya hango abin da ke nesa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.